Alhamdulillahi rabbil alamin, godiya da yabo sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai jujjuya al'amura, mai bayarwa, mai hanawa, mai ikon gudanarwa subhanahu wa ta'ala. Za mu yi amfani da wannan lokaci wajen isar da wasu saƙonni kamar haka, kuma suna da alaƙa da tsiye da aka shirya za a gabatar a jihar Katsina idan Allah ya kai mu. Da farko muna godiya ga mai girma gwamnan jihar Katsina Dr. Umar Radda. Allah Ubangiji ya ƙara maka riƙo, Allah Ubangiji ya taya ma, Allah Ubangiji ya haskaka rayuwarka, Allah Ubangiji ya magance maka dukkanin matsalolin da suke da alaƙa da gwamnatin ka da rayuwarka baki ɗaya. Godiya na biyu ga fada mai martaba Sarkin Katsina, Allah ya ƙara wa sarki lafiya, Allah ya ƙara wa sarki jagoranci, Allah ya ƙara wa sarki aminci. Wannan ya nuna mana cewa waɗannan halastattu ne na musulmai, kuma mutane ne masu son addinin musulunci ko masu son zaman lafiya tsakanin al'umma. Ko shakka babu mun yaba wannan, kuma al'ummar musulmi su ma sun yaba, kuma lallai kun cire tuta, kun tabbatar cewa ku masu kishin addinin Allah ne. Abu na biyu shine a ƙara wayar wa mutane kai game da abin da aka rubuta cikin takarda da gwamnati ta fitar. Takardar ta ƙunshi cewa Yahaya Ɗan Masussuka zai zo ne gaban hukuma ko a fadan mai martaba sarki ya kare tuhume-tuhumen da ake da shi a kansa. Zai zo ne ya kare kansa, ya kare tuhume-tuhumen da ake da shi a kansa. Idan shi kuma yana da wata tuhuma a kanmu, ko idan yana da wata tuhuma ko zargi a kanmu, shi ma sai ya nashi wata sabuwar takardar ya aika fadan mai martaba ko ya aika gidan gwamnati sai a saurare shi. Amma yanzu za a ji koken al'umma ne a kansa, kuma a miƙa masa tuhume-tuhume da ake da shi a kansa, ya fito ya kare kansa. Wannan shine magana. Bayan fitar wannan takarda, mun ga saƙonni daga wajen 'yan kuya-kuya, 'yan kuci bamu na tafiyar ta tsine. Sun fito suna ta wani kafa sharaɗi, su ba za a yi ba sai an yi kaza, sai an musu kaza, sai an musu kaza, sai an musu kaza. Ya kamata ku sani, mai martaba sarki yana riƙe ne da tutan Shehu Usman Dan Fodiyo. An kafa sarautar Arewa, an kafa sarautar Katsina, Kano, Bauchi da sauran masarautu da muke da su a Arewa, an kafa su ne da alkitabu wa sunna. An kafa su ne da littafin Allah da kuma sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma kun zo duk kuna nan zubin garori, wai kun fito social media wai kuna mika sako wa gwamnati. In ban da garanci da rashin wayewa, idan kuna da korafi da gidan gwamnati, kuna da korafi kan wani abin da matakin gwamnati ta wato take so ta aiwatar, takarda za ku rubuta ku kai gidan gwamnati. Amma ba ku zo social media kuna ba mu na sako, ku sai an muku kaza, ku ba za a yi kaza ba, za a yi kaza ba, in ba haka ba za ku zauna ba. Ku je gidan gwamnati ku isar da wannan sako, ba wai ku zo social media kuna isar da wannan sako ba. In ban da garanci da rashin wayewa, idan kuna da matsala da gwamnati, ita gwamnati ba ta ɗaukan sako a social media. Gwamnati ba ta ɗaukan sako a social media. Kuma ma in ban da ma misali a rashin tunani irin naku, gwamnati na farko tana da mai bata shawara akan harkokin addini, tana da wato kwamiti na malamai, tana da masarauta. Duk waɗannan mutane ba su isa su bata shawara ba akan yadda za ta gudanar da ta tsaye kan wakilin arna. Su waɗannan ba su isa su bata shawara ba, sai ku 'yan kuya-kuya, 'yan kuci ku bamu. Wai ku fito social media kuna cewa mu in ba za a yi wa kaza da kaza ba, mu ba za mu zauna ba. Ba zai yiwu ba ku ba gwamnati wannan wa'adin, ba zai ba ku ba gwamnati sharaɗi. Gwamnati uwa ce ga kowa. Gwamnati tana da tsare-tsarenta, gwamnati tana da shirye-shiryenta. Amma duk zubin ƙazamai, wai kun zo social media kuna cewa kuna aika sako gwamnati. Shi yasa mu tun da saƙon ya fita, mun ja bakin mu mun shiru, muna ta shirin mu a ƙasa. Muna ta shirin mu a ƙasa tsakanin jihar Kano, Katsina da sauran al'ummar musulmi, domin ya shafi dukkanin al'ummar musulmi ne. Da haka kowa yana da taimakon da zai bayar, kowa yana da ɗaukin da zai bayar wajen a ga cewa an tsamar da al'ummar da kuke shayar da su guban ƙiyayyen hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka wannan sako naku mu kuka aika wa saƙon, ba gidan gwamnati ba. Ita gwamnati tana karɓan sako ne da aka rubuta mata shi a rubuce da wasu sharuɗa da ƙa'idoji da take da shi. Amma mu wannan sako mu kuka aika mana, mu ma gashi muna aika muku da namu saƙon. Sai dai mu yi ta yi, amma in dai gwamnati ce to ku yi yadda muka yi, yadda muka shigar da ƙorafe-ƙorafe a kanku, ku fito ku zo a tattauna akan dukkanin abin da kuke tuhumar al'ummar musulmi da shi, mu kare kanmu. In kana da gaskiya a ce maka me ke cikin buhunka, da sauri zaka faɗa ka ce abu kaza ne ke cikin buhuna. In kana da gaskiya aka ce zo ka kwance buhun mu gani, da gudu zaka zo ka kwance buhun a gani. Shikenan, in aka ga cewa abin da kake ɗauke da shi bayi da cutarwa, bayi da guba, bayi da wata illa, Shikenan sai a ce maka ɗauke jakarka ka tafi. Amma in ka ji an ce mutum zo ka kwance jakarka, kai me ke cikin jakarka, ya fara rawan jiki, kwance jakar, ya fara rawan jiki, yana wani sharaɗi da kaza da kaza, ya san abin da ke ƙunshi a cikin jakan ba abu ne wanda yake halastacce ba. Ai abin da Ƙur'ani ya shiryar da mu shine a zo a baje ta a faifai. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqina, qul hatu burhanakum in kuntum sadiqina, qul fa'tu bit tawrati fatluha in kuntum sadiqina, hal indakum min ilmin fatukhrijuhu lana. Shine fa shiryar Alqur'ani. Duk wanda ake da ta cewa akan aqidarsa, Allah cewa yake zo ka kawo hujjanka. Amma duk ba ku kafa hujja da waɗannan ayoyi ba wajen ƙarfafan abin da gwamnati ta yi, sai kuka je kuna ɗauko wai dokar ƙasa, wane ne wane ne dokar ƙasa anan ne za ta yi aiki? Wace lokacin da aka kai Malam Lawan kwamitin shura ta zo ta kira Malam Lawan, ba daɗi kuka ji ba? Mai gidanku jagoran ta tsinawa ƙafarsa nawa a nan Kano yana ta rura wutar fitinar, ƙafarsa nawa a nan Kano? Ok, a nan babu shari'a, babu constitution, a nan babu amnesty. A yanzu ne amnesty za su yi aiki, yanzu ne shari'a za ta yi aiki. Ko gidadawa masu ruwan garori. Saboda haka yadda aka yi wa Abdul Jabbar haka za a yi wa Masussuka, yadda aka yi wa Malam Lawan haka za a yi wa Masussuka. Kowa ya iya allansa ya wanke, kowa ya iya allansa ya wanke. Babu wani sharaɗi da ku zo ku kawo. Sharaɗi gwamnati tana da mai bata shawara, babu wani shawara da za ku kawo. Gwamnati tana da mai bata shawara, tana da dattawan gari, tana da malaman gari, tana da masana, tana da waɗanda suke masana tsaro na gari. Amma duk kun zo zubin garori, kun zo kun buɗe kyamarorin ku, kuna da saƙo da za ku ba gwamnatin jihar Katsina ko asuwa. Gwamnatin Katsina ta yi iya abin da za ta yi, kuma ko a addinin Allah ta kuɓuta, ta yi abin da za ta yi. Saboda haka mu muna maraba da wannan. Ba za mu fito mu gaya muku plan ɗinmu, shirinmu, tsare-tsarenmu ba. Muna nan muna yi ta ƙasa tsakanin Kano, Katsina da sauransu. Su waye za su zo su tutsiye shi, wasu tambayoyi za a yi masa, duk muna nan mun gama shiri, muna nan muna kai. Shirinmu ya yi nisa insha Allah. Jira kawai muke mu samu takarda kai tsaye daga gwamnati, a bamu takarda hannu da hannu, mu fito muku da dakaru za su tsare gaskiya da izinin Allah. Ai irin ku ba a muku tawalu ta fuskar ilimi, ai wallahi ba a muku tawalu, ba a muku tawalu ta fuskar ilimi. Dan an san masu ƙanshin gaskiya su ake musu tawalu. Amma ku da kuke batattu, typical batattu, wanda za mu zo mu bayyana batatta ku, za mu zo mu bayyana batatta ku. Kuma da Ƙur'anin, in ka san wata baka san wata ba. Ai ka riga da ka bayyana wane ne kai, mutane sun san ku, sun san lagon ku, sun san inda kuke da kasawa, sun san inda za a kama ku. Yanzu na lankwasa ku, mutane su gane cewa babu komai tare da ku na ilimi. Kawai cika baki ne da zagi da zandaka da cin mutunci da wane ne, sai jahilai suka ɗauka wannan shine ilimi. Amma da mu zo mu biya maka karatu da zaka gane cewa wannan shirman da kake a studio ba shine ilimi ba. Ba shine ilimi ba wallahi. Saboda haka muna nan muna cikin shiri insha Allah. Muna cikin shiri. Amma dai wannan sako da kuka aika wa gwamnati, to ba wajen gwamnati kuka aika ba, saƙon hannunmu ya zo. A cikin kyamarorinmu muka gani sako ya zo kuma mun ji. Amma ba wani tsoro da zamu ji, a tsaye muke kyam akan gaskiya, zamu tsare gaskiyar da muka sani. A mu da muke da gaskiya wadda ta shekarar dubu da ɗoriya tun zamanin manzo Allah har kawo yau. Sai kai da ka zo ɗan kwana-kwanan nan wanda mun san sirrinka, mun san asalinka, mun san tushenka, mun san yaushe aƙidar ta fara, mun san yaushe aka tara fara tallata aƙidar, mun san suwaye suka ƙyanƙyashi aƙidar, mun san suwaye suke sponsoring ɗin aƙidar, mun san manufar aƙidar. Kuma ka zo za ka yi mana barazana. In mun je duk za mu yi bayani ai. Amma ku sani wallahi kar muke kallon ku. Kar muke kallon ku. Mu kuma wallahi mun yi maraba. Mun yi maraba. Ai Ahlus sunna in aka ce ku zo ku kawo hujjan ku, cewa muke mun gode, da kudu muke zuwa mu zo mu kawo hujjan mu. In ba ka ba mun buƙace ka muƙabala, ba lokaci ɗaya ba, ba lokaci biyu. Mun tura maka da saƙo. Saƙonni da aka tura maka ka fito a yi muƙabala, ni na tabbatar saƙonni sun fi 100 daga ƙungiyoyi da dama, daga al'ummatai daban-daban mabambanta. Kaga ba ma wai iya kyamara ba. Kwanakin baya ka fito ka amsa cewa za ka yi muƙabala kuma gaba da gaba. Amma abin da kake so shine a baka amsa akan wata kalma da Sheikh Malam Abdullah Abdul Wahab yayi, muka zo muka baka amsa. Muka ce to shikenan ka sa rana. Ni ina da audio da wani cikin ɗalibanka ya kira ne ya ce kai ne ka ba shi saƙo ya kira mu ya gaya mana, ba da mu za ka zauna ba. Amma lokacin da ka saki sharaɗinka baka ce In malam wane da malam wane ya amsa maka sharaɗinka ko ya amsa maka ƙalubalenka, za ka fito ka tattauna da shi ba. Baka faɗi wannan ba, kawai ƙofa buɗe ka bari. Sai da muka amsa maka kuma muka ce mun shirya za mu tattauna da kai, kuma ka wani zillewa wai ka sa wani ya kira ni. Har yanzu saƙon yana nan, zan fitar da saƙon wata rana. Audio yana nan, na yi recording ɗin audio sa. So da haka mu insha Allahu za mu fito mu kare gaskiyar da al'umma suka sani. Mai girma gwamnan jihar Katsina abin da ya sani shine littafin Allah, sunnar Manzon Allah. Mai girma wato Allah ya ƙara wa sarki lafiya, Allah ya ƙara wa sarki yawan rai da albarka. Abin da ya zaunar da shi akan wannan kujera shine jihadin Shehu Dan Fodiyo da littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muka zo kana yaƙar abin da al'umma suke akai, kuma ka ce wai an ce ka fito ka kare kanka, kuma ku tsaya kuna wani haushi wa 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 wa. Saboda haka mu ma a shirye muke insha Allah, a shirye muke. Kuma baka isa ka ce da baka isa ka ce wai ga iya mutanen da kake so a fito da su ka tattauna da su ba, wallahi baka isa ka faɗa ba. Baka isa ka ce ga abin da za a tattauna ba. Abin da sarki, abin da fadar mai girma gwamnan jihar Katsina suka fitar, mun yi amanna da shi. Abin da fada ta fito da shi mun yi amanna da shi. Saboda haka muna nan kuma za mu je Katsinar. Muna nan ma za mu je Katsina. Za mu yi duk abin da za mu yi, a shirya komai. Za mu tunkare ku da izinin Allah, da ƙarfin Allah, gaskiya za ta yi halinta. Kuma daga cikin maganganunmu mu ba ma cewa a dakatar da ku, ba ma cewa a dakatar da ku. Amma ba zai yi ba ka zagi ubana, ka ce ubana ɗan giya, ka ce ubana mazinaci, ka zagi ubana, kai masa yarfe, kai masa ƙazafi. Na ce ka zo ka faɗa min ta yaya ubana ya zama ɗan giya, ka ce min a'a ba za ka fito ba, kai ka san ƙarya kake. Ka zagi iyayena, ka zagi magabatana, ka zagi maganar annabina, in ce zo mu zauna ka kare kanka, ka tabbatar min da abin da kake jingina wa iyayena, kuma ka ce min kai ba za ka fito ba, kai dai kawai a ƙyale ka, ka je ka ci gaba da zagin iyayena. Da Allah yaushe hankali zai yi? Yaushe hankali zai ɗauki wannan? Doka ta ƙasa da ta ba wa kowa dama ya addininsa, ita ce kuma dokar da ta ce kada wani ya takali wani. Ita ce dokar da ta ce kada wani ya takali wani. In baka yarda da hadisai ba, ka ajiye hadisai. Shi yasa kai ka san ba za ka iya karantar da su da Qur'ani zalla ba. Shi yasa har yau ba za ka ce ga inda ka karantar da su sallah ba. Har yau ba za a ce ga inda ka karantar da su mas'alolin da suke da alaka da azumi da zakka da aikin hajji da sauransu. Har yau ba za ka samu ba. Inda ka laɓe shine ka shiga cikin littattafan da kace baka yarda da su ba, ka ɗauko kaza. Mun ce to duk abin nan da kake jingina, ka zo mu maka bayani, ka zo mu maka fashin baki, kaki. Yanzu mutumin da ya ɗauko Ƙur'ani yake jingina wa Ƙur'ani ɓatanci da sauransu, ba za mu ji daɗi ba. Amma to ka zo mu maka bayani, Ƙur'anin namu ne, Ƙur'anin namu ne, ka zo mu maka bayani. In baka fahimta ba mu fahimtar da kai, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Amma ba zai yi ba ka zage mu, ka zagi iyayenmu, ka zagi magabatanmu, ka zagi shugabanninmu, ka zagi. Mun ce to ka zo ka gaya mana inda ya tabbata cewa shugabanninmu nan haka suke kamar yadda ka faɗa. Kuma ka noke ka ce kai ba za ka fito ba. Ciki da gaskiya, kana da gaskiya kuma ka ce ba za ka fito ba. Shikenan kawai mu zauna mu zura maka ido, ka yi ta zagin shugabanninmu, ka zagi iyayenmu, ka zagi annabinmu, ka ci mutuncin kowa, kuma kowa ya yi shiru saboda doka ce ta baka dama. Mu doka bata ba mu dama mu kare haƙƙin iyayenmu ba. Mu doka bata ba mu dama ba mu kare haƙƙin addininmu. Mu doka bata ba mu dama ba mu fito mu kalubalanci mutumin da ya take huruminmu na addini. Kai ne aka baka dama ka faɗi duk abin da ka ga dama akan sha'anin addininmu, mu kuma mu yi shiru mu ƙyale ka. Wannan ya zama to zalunci. Haba dan masussuka wakilin arna, haba haba. Kai ma ka san baka yi mana adalci ba, ka fito kuma sai ka fito din, kuma sai an tattauna, kuma sai an maka zigidir tumbur da izinin Allah. Duk wanda yake ruɗuwa da kai daga lokacin zai fahimci cewa holoko ne, in banda wannan ashar da zagi da cin mutuncin baka kware a komai ba, baka san Qur'anin ba. Ba za mu gaya maka yadda za mu kama ka ba in muka je, ba za mu gaya maka hanyoyin da za mu bullo maka mu kama ka ba, wallahi ba za mu gaya maka ba, ba za mu fito social media mu faɗa ba, sai an zo. Wallahi za mu zo maka ta inda baka yi tsammani ba, ta inda baka yi zato ba, da izinin Allah. Ta ɓangaren hujja ba, wallahi za mu zo maka ta inda baka yi tsammani ba, baka yi zato ba. Kai watakila akwai tunanin da kake yi in an zo kaza za a yi, duk yadda za ka yi tunani ba ta nan za mu zo maka ba, za mu zo maka ta inda baka yi tsammani ba ne, baka yi zato ba. Sai ka yi total surrender.
Allah kai mu lokaci da rai da lafiya. Ko kuma 'yan kuya kuya, ku ci gaba da yi. Eh, ku ci gaba da yi. Saƙon mu ku aiko mana da saƙon, amma gwamnati ta gama tata. Mu ku aiko mana da saƙon. Za mu ji mu karanta abinda za mu yi muku raddi, mu muku raddi na ilimi. Eh, amma na shirme, na wawanci da gidadanci da sokonci da abubuwan da kuke yi na garanci, wala ba za mu biye ta shi ba. Amma saƙo, kuna da ƙorafi kuma ku kai gwamnati, gwamnati ta kira mu. Ai mu muna so mu a kira mu wallahi. Allah ka tabbatar da mai gaskiya. Kuma in an gama za mu nemi wata alfarma. Wannan alfarma ce, ba sharaɗi ba ne, ba mai gwamnati sharaɗi, amma muna neman alfarma. In an gama, don Allah a ba mu dama mu yi mubahala. In an gama, muna so a ba mu dama mu yi mubahala, mu yi tsininiya.